Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Me sunan malamin?
Dauda Suleiman.
Masha Allah, Malam Dauda Suleiman, yau ga ka a Safara, ka zo a shiga cikin harka zaɓen waɗanda za su wakilci al'ummar Nijar mazauna ƙasa ta wannan Libya da muke. Wane kira kake ma waɗanda suke so su shiga cikin wannan wakilci na wannan al'amarin?
To, salamu alaikum. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da yau mun zo ranar da za a zaɓi waɗanda za su shugabanci na 'yan Nijar. Kiran da a gare ni, al'umma waɗanda duka za su yi zaɓe, su yi zaɓe tsakani da Allah, su zaɓi kuma wanda zai taimaka ma al'umma 'yan Nijar.
Na'am, mun gode sosai. A kira na ƙarshe kuma, wane kira kuke ma al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya da ba su da takardu kuma ba sa son yin takardu, idan matsala ta same su kuma su yi ta kuka da safara safara, ambasad, waye mutu waye holko, wane kira kuke zuwa gare su?
Kiran da muke dai gare su, su dai takardun ga na Nijar, kowa na iya same su. Alhali ma fasfor. Bi ma'ana in ma kana ƙasar ga baka da fasfor, kana iya sa daga gida a turo ma takardar haifuwarka da nationalité, ka zo na ambassade, ka ba da kuɗi jini 760, a yi maka fasfor.
Mun gode sosai, Allah ya saka da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Me sunan malamin?
Sunana Zahiru Aliyu.
Malam Zahiru Ali, yau ga ka a Safara, ka zo kana ɗaya daga cikin ma waɗannan waɗanda suke so su shiga harkar wakilancin al'umma domin ku ka sauyi. Wane kira kake ma kanka da kuma waɗanda kuke tare wajen ku yi ma al'umma jagoranci don ku ga kun ka musu sauyi? Wane kira kuke ma junanku?
To alhamdulillah, walillahi alhamdu, da kai min wannan tambaya yayi kyau. Na gode, Allah saka alheri. To shi dai wakilci in mutum zai yi tsakani da Allah, saboda al'umma ne za shi, ba dan rayuwar kanshi ba ko nashi, a'a, kowa naka ne. Kuma abin da ya samu ka tashi ka yi tsayin daka ka tafi bisa wannan lamarin ka gani.
Na'am, kira a magana na ƙarshe, wane kira kuke ma al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya waɗanda ba su da takardu da kuma waɗanda ba sa son yin takardu? Dan mafi yawancinmu da muke a cikin wannan ƙasa ta Libya, da dama mu ba mu da takardu, wane kira kake ma waɗannan al'umma 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya a gaggauce?
Alhamdulillah, to kira wanda ake ma al'umma, ya kamata a samu a fakar da jama'a su gane, wasu zai ba su iya su gane, amma tun da haraka ga ta nan, TikTok, WhatsApp don ana yi. Amma gabatan su ko fotuna sun ka izo da sunayen nasu, wasu na iya amsa ma receipt madar ko Libya kuma su hido musu. Kenan ya kamata a tashi kuma a ta fadar da jama'a don su gane da wannan.
Amma sai nake ganin cewa takardun cikin juna suke, akwai takarda wadda ake ce ma consulat, akwai kuma passport. Dan kuma a wannan ƙasa ba magana ake ta consulat kaɗai ba, abin da ya muhimmanci a ce mutum yana da passport ya je ya yi mata igama. Kun ga kenan ai baya yiwa a turo hoto ko wani abu.
To alhamdulillah, to wajen fasfo wannan kuma shi dole ne shi mai so. Dole da gida sai an turo mai extrait de naissance, takardar aihuwa da nationality kin shi. Ya zo nan ya wurin jaka da mu a gyara mai takardun, a yi dossier, a iza a yi mai shi.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunan malamin?
Ibrahim Dan Malam.
Malam Ibrahim, yau ga ka Safara. Ka zo a wajen harkar zaɓe na Haut Conseil waɗanda za su kula da al'umma na Libya da suke nan. Mun san cewa akwai wani hali da dama da muke fama da shi. Ku ba mu minti guda. Me za ka shan ra'ayinsu a kai game da abubuwan da mutane da dama suke shan wahala a kansu? Su waɗannan da za su yi wannan wakilci na al'umma, wani jan hankali kake da shi zuwa gare su?
To lalle ina son jan hankali ga jama'a kamar yadda muke nan ƙasar Libya. Komi dai abin da ka gani an so dai in ka zo an aka zaɓi mutum, kamar yadda yanayin mutanen mu suke nan cikin Libya. Da Allah da Annabi, duk wanda aka zaɓa aka wanga bai dace ya duba ya ma mutane adalci. Kamar yadda matsalolin da muke samu kama, kuma akwai matsaloli da wajen matsalar takardu ga jama'a mu na Libya. Dan Allah ko mutum yake ƙoƙari in aka zo aka yi bayani game da takarda, ai ƙoƙari an ga.
To a taƙaice, wane kira kake musu kuma da matasa da muke a nan cikin Libya da daman mu ba mu da takardu kuma ba ma son yin takardu, wane kira kake musu yanzu zuwa gare su?
Da Allah da Annabi, kira da nake dukkan matasa kamar namu na nan Libya. Duk wanda baya da takarda ya yi ƙoƙari ya yi takarda. Dan da takarda tana da muhimmanci. Ba takarda ba nan Libya ma, inda ba ƙasar ku ba, ko a ƙasar ku ma ya dace a ce takarda kana da ita, ba ma kana ƙasar waje ba ko ka hoto a matsayin ka na neman kuɗi. Kuma ga yadda muke yanayin zama na Libya da muke tare da mutanen nan.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mi sunan malamin?
Abdulkadir Said, insha Allah.
Malam Abdulkadir Sa'id, Muna da tambaya da muke so mu maka.
To na'am, Allah sa.
Yau ga ka a cikin safara, ka zo zaɓe domin ka zaɓi wanda kake gani ya cancanta domin ya wakilci al'ummar Nijar da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya, saboda muna shan faman da daman abubuwa. Wani kira kake ma waɗannan jagororin wannan al'amari waɗanda za su wakilta al'umma? Wani kira kake musu da jan hankali?
Kiran da nake so in yi musu, su kula da amanar da anka sa a hannunsu, kuma su kula da 'yan uwansu da suke cikin ƙasa, matsaloli da sun ka addabe su.
Na'am.
Allah sa kuma amanar da anka sa ga hannunsu, Allah sa kuma su riƙe shi insha Allah.
Amin ya rabbil alamin.
Abin da za mu yi fatan su kenan.
Na ƙarshe shi kuma, da 'yan uwa 'yan Libi da muke da su da dama waɗanda ba sa da takardu, wasu ma ba sa son yin takardu, wani kira kake musu a halin yanzu?
Kiran da za ne musu, su ƙoƙari su zo ambassade, kowa ya samu takardan shi ga hannu, ya fi kariya, saboda takarda ba wai don ana yin shi ne saboda buwaba ko kaka, akwai hatsari da ko makamancin wani abubuwa hakan ga, ana so a gane cewa wani na ya samu wani abin ga haka ko wani matsala. To in kana da takardan ka, za a iya gane gaggawa a ɗauka matakin da za a ɗauka, a san ko wane ne kai ko abin ga. Saboda haka takarda yana da kyau sosai.
Mun gode sosai, Allah ya saka da. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna tare da wani malami, mai sunanka?
Ilyas Ibankan.
Malam Ilyas Ibankan, muna da tambaya mai matuƙar muhimmanci da muke so mu ma.
Insha Allah ina ji.
Na'am, yau ga ka a safara, ka zo zaɓe na waɗanda za su wakiltar al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya. Wani kira kake musu da jan hankali zuwa ga waɗannan da za su wakiltar wannan al'amari?
To abin da nika magana a kai, ina buƙata a nemi mai gaskiya, mutum duk wanda ka san mai gaskiya na, ka zaɓe shi akan tsakani da Allah, ka zaɓe shi mai gaskiya na. Shi dai ne nika magana akan duk al'umma wanda zai zaɓi akan zaɓen ga da mun ka zo na shigabin.
Na'am, to a ƙarshe wani kira kake ma al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya waɗanda ba su da takardu ko kuma waɗanda ba sa son yin takardu kuma suna a cikin wannan ƙasa, wani kira kake musu?
Kiran da nake musu, lalle takardu su gaskiya ne kai in kana cikin ƙasa ka gaggauta a ce ana buƙatar kowace takarda ka same ta, akan wannan ɗaya nake kira a kai.
To mun gode sosai Malam Ilyas, Allah saka da alkhairi.
Alaikum salam.
Mi sunan malamin?
Bukar Bura.
Malam Bukari Bura, ga kai yau a safara, ka zo a wajen zaɓe inda ake so a zaɓi waɗanda za su wakiltan al'ummar Nijar da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Wane kira kake da waɗanda za su yi wannan harkar na jagorancin al'umma?
To, ni dai kiran da nake ga wanda za su yi jagorancin wanga, Ubangiji Allah sa su yi shi cikin lahiya, cikin ƙoshin lahiya.
Na'am. Amin ya rabbil alamin.
Kuma ban da cin hanci da rashuwa.
Na'am.
In aka zabura aka ce mutum ga ɗan uwa ya samu rashin lahiya ko an kama shi, a zabura a je a gani. Dan muna da su sun yi miliyan wallahi cikin garin ga.
Gaskiya ne. To yanzu wane kira kake ma 'yan uwa waɗanda suke suka cewa safara kaza, safara kaza, ba wakilai, ba a sauraron mutane? Yanzu gashi an ɗora wakilan da za su sauraron al'umma. Kuma al'umma mu 'yan Libya da dama mu ne waɗanda muke a cikin wannan ƙasa ta Tarabulus muka zo muka zaɓi waɗannan wakilai. Yanzu kana ganin cewa waɗanda suka yi zaɓen, ko wani abu ya taso ko mara daɗi ko mai daɗi, da wa za su kuka? Kuma sannan ɓangaren abin da ya shafi takarda, wani kira kake ma waɗanda ba su da takardu domin su zo su yi ƙoƙarin su yi takardu don samun zauna cikin wannan ƙasa cikin kwanciyar hankali?
To, kaji lalle yanzu wannan su suka hiyawa.
Na'am, waɗanda ba su Na'am.
Wanda ba su takarda. Suna cikin daji, su suka hiyawa. Yanzu in ka ce mutum wani kai takarda, sai je zai ce kai in kai takarda ma bata maka amfanin komi.
Na'am.
Sai muku muna kwatanta musu wani lalle takarda ba amfani ba take da kamu. Tana amfani da lahiyar jikinka, akwai mutuwa.
Gaskiya.
Saboda muna gaya musu kullum, muna kwatanta musu kullum gaba su ga wannan.
Mun gode sosai dattijo, Allah saka da.